Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan gidan talabijin namu mai albarka, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa dukan mu mu gama lafiya. Allah ya raba mu da ribatar shaiɗan, da ribatar zamani, da ribatar miyagun mutane waɗanda suke hallakar da mutane bisa karkatar harshe. Ka san masu ilimi, mai ilimi in ya niyyar hallakar da mutum a ɗan takaitaccen lokaci ne. Amma Ubangiji Allah ya ganar da mu gaskiya kuma ya ba mu ikon binta, domin wani ya san gaskiyan kuma ba zai iya bi ba. To, saboda haka ƴan uwa, wannan karatu a dama mun riga mun gabatar da shi kuma mun fara topic a kan shi. Ina ga har mun yi guda biyu, mun yi na ɗaya, mun yi na biyu. To wannan karatu mun gaya muku, kar ku manta, muna yin shi ne a bisa kan al'ada ta ɗabi'a. Ita ɗabi'a, abin da ake cewa da mutum ɗabi'a, muna ta gaya muku, muna ta gaya muku, amma shi mai faɗakarwa baya gajiya da faɗan abu. Saboda ran da duk kake tunanin ka gama ji, ranan wani zai fara ji. Saboda haka ita wannan ɗabi'a ita ce hali na mutum wanda yake ciki. Mun zo mun yi buga taurari na talakawa. Talakawa shine nan mun samu harafi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Mun zo nan mun sa masu mulki da 'yan siyasa, mun ba su mataki guda tunda duk abu ɗaya ne. Sai muka zo sai muka sa, muka cire 'yan siyasa ɗin, sai muka ɗauki masu mulkin tunda duka abu ɗaya ne. To sai muka ɗauki kujerar da ake wai, ma'ana dodon da ake matsafin. Saboda a je a dawo, idan an lallahi jama'a, an kwantar musu da hankali, an faɗakar da su, abin da za a zo a fara nema shine yaya za a yi mulkin. To dama abin da muka ce, su talakawa komai a kansu yake ƙarewa. Masu mulki, ku ji tsoron Allah. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Ya kamata duk mai mulki ya san da wannan. Talakawan nan da kuke gani kuna mulkar su, mulki ba abin so ba ne ba. Za a wayi gari dukkaninka za ka tashi a ɗaure da sarƙa. Babu abin da zai kwance ka sai waɗannan talakawa da ka mulka, ko da mutanen gidanka ne. To mutanen gidanka ma ya kai ka gama da su lafiya, ba ka zo kan talaka. To mun gaya muku talakawa ya ba mu turabi, shi yasa duk abin da aka ga dama ake musu bayan da suka iya. A jefa musu bam, a kashe su da wuƙa, a kashe su da bindiga, a yi kidnappers, duk wata masifa da take tasowa musamman nan arewa a kanmu take ƙarewa. Amma fa Allah ya ce inna Allah la yuzlimu misqala zarra. Allah ya yi alƙawarin ba zai zalunci ba, don haka duk wani azzalumi, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai Allah ya yi maganinsa. Saboda haka waɗannan talakawa da muka ɗauke su, su ne ake mulka. Ita kuma wannan kujera, 'yan siyasa in sun gama siyasar su da suka hau gidan hutu, za su dawo su taru a ina? Masu mulki za su hau kan wannan kujera. To ita wannan kujerar ita ce hawa'i ce. Fusgar da take yi shine na farko, kamar wani mai mulki da ya gabata wanda gashi kamar mai basira amma bai da basira, kuma an samu matsala, yana da ƙarancin tunani, ko ba ma mutum ne ma wanda ya san loɗin mulki ba. Abin da ya sani bai cancanta da mulki ba, shi yasa ya sa ƙasar cikin wahalar da a yanzu a ɗan ƙaramin takadiri ƙasar nan sai ta yi shekara 70 in dai haka za a ci gaba da tafiya ba a fito da ita cikin halin da ya jefa ta ba. Shi ya zo ya ba waɗannan dama. Duk lokacin da mai mulki ya hau yana ƙoƙarin ƙara wani abu, shi har ya hau ya gama zanga-zanga, kowanne mai mulki da ya ce zai ƙara naira 35, 30 kan mai, zanga-zanga ake mai. Amma shi sai ya zama kamar shafaffe da mai guri 'yan arewa, ko me yayi ba a ganin laifinsa. To yau ga ranar ganin laifin ta taso. Tunda gyauran shi ne, har yanzu muna kan tsarin mulkinsa ne. To abin da ya mana Allah ya masa. Soyayya da muka nuna masa ya tallafe mu da cin mutunci da cin amana, shi ma Allah ya ci tashi tun a nan duniya. To saboda haka talaka, abin da ake nufi da talaka shine wanda ake wa mulki. Wannan kujerar ita ce ake hawa, to ita hawa ce tana da santsi. Ka san aka ce ma abu yana da santsi, to duk lokacin da ka hau shi to fa zai zame ne. Saboda haka yanzu karatunmu na farko sai muka ɗauko talaka, sai muka ɗauko kujerar mulkin. Yayin da suka hau wannan kujerar, sun manta da ɗan uwa, sun manta da aboki, sun manta da dukkanin wata harka shige da fici da masu musu ƙoƙari kan siyasan. Shi yasa idan suka riga suka hau, za a ga gaba ɗaya daga su sai 'ya'yansu, sai ko kawalansu.
Sai kuma sauran 'yan uwansu dai wanda suka ga suna kurkusa, amma kowa an koma da shi baya. To saboda haka wannan kujerar ita ce hawa'i. Wannan hawa'in yayin da suka hau kanta ita ce take ja musu hankali. Tana da harafi nawa ne? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. To dama a ƙa'ida ta taskinul huruf, duk abin da ya samu harafi takwas dole ka samu jayayya a kan shi. Saboda dalili, ai shi takwas muna ba shi matsayin zauji ne, ma'ana ba fardi ba. Da fardi ne za a dinga samun sassauci. To kujerar bayan da aka yanzu duk wani abin da ake fa da a ce ana raɓan mulkin su ne, wannan kashe-kashen da ake da a ce a cikin bila ake zuwa ana yin shi, wallahi da tuna an dakatar da shi. Amma tunda talaka ne, ƙasa ne shi, meye to dama kai dama ƙasa ne, an koma da kai ciki, to menene a ciki? To saboda haka wannan yaudaran da masu mulki suke yi shine muke so za mu tsaya mu ci gaba da binta dalla-dalla. Na farko, ita wannan kujera mun samu harafi ƙwara takwas. Na farko muka same shi hawa'i ne, na biyu muka same shi hawa'i ne. To tsakani da Allah, duk abin da ya kasance harafi biyu suka zo nau'in kalar ɗabi'a ɗaya, to ba za a sami yadda ake so akan wannan abun ba. Kowane ne, ko da mutum ne ya zama harfan sunansa gaba ɗaya na farko suka zama hawa'i ne, wannan mutumin za ka samu da mugun tsatsauran ra'ayi, ko ba kowa ke iya tankwasa shi ba. To shi yasa wannan kujera don uzuri dole a yi musu uzuri. To amma sauran harufan nan na gaba, ai akwai daman adalci da take samuwa, amma ba za su yi ba. Kaga mun samu harafi na ɗaya, na biyu, na uku kuma turabi ne. To kaga zuciyan kujeran turabi ce, shi yasa ita kujeran tana nan, masu mulkin su ne suke ɓata ta. Saboda idan ka hau kan ɗaya hawa'i, ka dawo biyu hawa'i, ka dawo uku shine muka samu turabi. To saboda haka rashin adalcin agun masu mulkin ne, ba kujerar bace. Ma'ana abin da yasa ya zama, sai ya zama kamar dukiya ce a hannun mai ita. Kaga na'ura ce, yanda ya juya ta haka za ta yi. Daga yau kana da kuɗi, duk Kaduna ba mai kuɗinka, amma sai ka ce kai daga yau kawai mata kake so ka dinga nema har ila iyakacin lokacin mutuwa ka, ba wanda ya isa ya hana ka, amma kuma Allah zai kama ka, ko ka sani ko baka sani ba. Saboda haka ita rayuwa in Allah ya bama mutum to ta zama na'ura a gare ka, haka kuma kuɗi in Allah ya baka ya zama na'ura. To waɗannan talakawan da ba a kula da haƙƙinsu, don haka kuma Allah ya sa wannan kujeran tsakani talaka mai mulki, sai Allah ya kawo kujera saboda duk wanda aka cuta a bi masa haƙƙinsa. Haƙƙi ne na masu mulki duk wanda aka cuta su rama masa. Saboda haka mun ɗauko yadda za mu ci gaba da tafiya da karatun, sakamakon mun ɗan tsaya ne. To yanzu za mu dakata a nan, za kuma mu ɗora a shafi na gaba insha Allahu. Za mu saurara a nan gurin hakan.